Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Matsayar musulmi game da cutar corona.
Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, a cikin kwanakin nan ana ta jin labarurruka marasa daɗi dangane da cutar corona, wacce ake ce mata COVID-19, wacce ta fara bayyana a ƙasar China, a wani yanki na ƙasar China, wanda kuma yanzu take ta ƙoƙarin ta shiga ko'ina a duniya, abinda ya tashi hankalin duniya gaba ɗaya. Ƙasashe waɗanda suke ji da ƙarfi, suke ji da dukiya, suke ji da ilimi na kimiyya, sun rasa yadda za su shawo kan wannan matsala. Da hankulan mutane sun tashi, ɗabi'un mutane sun canza, hatta shigar mutane ta canza. An sa mutane cikin tsoro, mutane sun wayi gari cikin tsoro da fargaba da tashin hankali. Abubuwa da yawa sun dakata. Tattalin arzikin ƙasashe da yawa yana ta samun tasgaro, yana ta ci baya a dalilin wannan cuta da ta bayyana, ko kuma wannan annoba wacce take ƙoƙarin ta shiga ko'ina a duniya. Babu shakka irin wannan idan ta zo ko ya faru, na farko dai ba wani abu ba ne wanda yake bako a tarihin ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala yana jarrabar al'ummu a wasu lokuta da cututtuka iri-iri. Kafin a yi wannan corona an yi cututtuka daban-daban. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda yake sabo a rayuwar ɗan adam. Sai dai a wannan lokacin an zuzuta abin, an kururuta shi, an jefa mutane cikin fargaba da tsoro. Mutane da dama sun cutu a sanadiyar wannan. To musulmi a koyaushe irin waɗannan abubuwa suna faruwa, to shi kuma yana ɗaukar darussa da izina daga wannan abu. Dole ne akwai faɗakarwa da jan hankali da za a yi wa musulmi da ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan irin wannan ta faru. Abu na farko, dole ne musulmi ya yi imani da ƙaddara, da cewa babu wani abin da zai faru a bayan ƙasa face da ƙaddarar Allah. Ubangiji ya riga ya rubuta ko menene zai faru tun kafin halittar sammai da ƙasa. Da haka babu wani abin da zai faru wanda daman can Allah ba ya riga ya rubuta faruwarsa ba. Imani da ƙaddara rukuni ne daga cikin rukunan imani. Mutum ba zai zama musulmi ba sai ya imani da ƙaddara. Wato komai Allah subhanahu wataala ya san da shi, kuma ya rubuta shi, kuma ya sa masa lokaci, kuma yana faruwa sanda Allah ya ga dama ya faru. Saboda haka ko ɗan adam ya ƙi ko ya so, abinda Allah ya riga ya rubuta zai faru sai ya faru. Kuma babu wani abu da yake faruwa a cikin mulkin Allah, kuma komai mulkin sa ne. Biyadihi malakutu kulli shay, komai nashi ne. To babu wani abu da yake faruwa cikin mulkin Allah ba tare da ganin damarsa ba. Sai ya ga dama, sai ya yarda wannan abu zai faru. To wajibi ne mu musulmi na farko mu fahimci cewa wannan abu kaddara ce Ubangiji dama ya rubuta za ta faru kuma ta faru. Allah subhanahu wata'ala yana cewa babu wata musiba da za ta faru a bayan ƙasa ko a kawunan ku kanku face tana nan a cikin littafi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta ta tun kafin ya halicci faruwar abu. Wannan kuma abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan a wani gurin Allah yake cewa babu wata musiba da za ta faru face da izinin Allah. Amma wanda ya imani da Allah, to Allah zai shiryar da zuciyarsa. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da dama da suke nuna cewa mumini dole ya imani da kaddara. Allah subhanahu wataala yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, komai da ka sani da kaddara muka halicce shi. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa ka sani duk abin da ya same ka to daman ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba. Haka nan hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Amir ibn Sa'ad Yana gaya wa sarkin Madina a wannan lokacin, wanda shine Umar ibn Abdul Aziz, yake ce masa mahaifinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya gaya masa cewa ba za ka taɓa ɗanɗanar haƙiƙanin imani ba har sai ka yi imani da ƙaddara. Ya ce kuma ka san cewa duk abin da ya same ka to daman ba zai kuskure maka ba, kuma ka yarda duk abin da ya kuskure maka daman ba zai same ka ba. Idan kuma har ka yarda ka mutu ba akan wannan ba, annabi ya ce to ba kai ba ni. Har shi Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yake cewa kaga Amir, ka dubi fa abin nan da kake faɗa. Yace ba zan yi wa mahaifina Sa'ad ibn Abi Waqqas ƙarya ba, haka nan wato ba zan yi wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ba zan yi wa ma'aikin Allah ƙarya ba. Haka nan ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ibn Dailami wanda ya zo gurin Ubay ibn Ka'ab, yake cewa da shi wani abu yana ɗarsuwa a cikin zuciyata dangane da ƙaddara, ka faɗa min wata magana da watakila Allah zai tafiyar da wannan abin daga zuciyata. Sai ya ce masa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa da Allah zai azabta dukkan waɗanda suke cikin sammai da waɗanda ke ƙasa, to da azabar da zai musu ita ne ba yana mai zalunta su ba. Haka nan da zai wa kowa da kowa rahama, to da rahamarsa ta fi musu alkhairi. Sannan ya gaya masa cewa da a ce mutum Allah zai hore masa kwatankwacin dutsen Uhud da zinare ya ciyar da shi fi sabilillahi, ba za a karɓa daga wajensa ba har sai imani da kaddara. Har sai yayi imani da kaddara, ya yarda cewa abin da ya same shi dama ba zai kuskure masa ba, abin da kuma ya kuskure masa dama ba zai same shi ba. Idan ko mutum ya kuskura ya mutu ba akan wannan ba, to dan wuta ne. Wani hadisi Ubay ibn Ka'ab ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haka nan Abdullahi dan Mas'ud, haka nan Hudhayfa ibn al-Yaman, haka nan Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Saboda hadisai da dama sun zo wanda suke tabbatar da imani da kaddara, wanda su sa Al-Hasan al-Basri yake cewa dukkan wanda ya ƙaryata kaddara to wanda ya ƙaryata musulunci. Allah ya halicci halittu kuma ya halicce su da kaddara, ya raba ajalinsu da kaddara, ya raba arzikinsu da kaddara. Hakanan da bala'i da zaman lafiya da lafiya duk suna samuwa ne da kaddara. To dole ne musulmi ya yarda cewa komai Allah ya riga ya rubuta shi, kuma lokacin faruwarsa ya dole ya faru, babu mai iya hanawa. Abu na biyu, dole mumini ya samu tabbaci da yaƙini da sakankan cewa mai ƙarfi a zuciyarsa cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne zai iya saukar maka da cuta, kuma shi ne kaɗai mai iya yaye ta. Idan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da abin da zai cutar, inda duniya za ta haɗu ba za ta iya yaye abin da ba in ba Allah ne ya so yaye shi ba. Ka duba ka ga wannan wani virus ne wanda baya ganuwa ko da microscope, sai an yi zooming din microscope wajen abin nan a mataki 100 da abin nan 6,000 kafin a gan shi. Amma ka duba yadda ya addabi duniya, yadda ya addabi ƙasashen da suke jin cewa suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin makamai, suna da ilimi na zamani, ga wani ɗan ƙanƙanin halittar da baya maganuwa, amma an rasa ta inda za a shawo kansa. Saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya saukar da wani abu na cuta, to fa in ba shi ne ya ga damar ɗauke shi ba, babu wanda ya isa ya ɗauke shi. Allah ce in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shafe ka da wata cuta, babu mai yaye maka ita sai shi. Haka nan in ya suka da alkhairi ko ya shafe ka da alkhairi, to babu wanda zai iya tunkuɗe wannan falalar tasa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine mai bayarwa, shine mai hanawa. La mani lima a'taita wala mu'ti lima mana'at. Haka duk abin da Allah ya so ya bayar ko ya faru sai ya faru. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan har na yi rashin lafiya to shine zai warkar da ni.
Shi yake bani waraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tabibu huwa Allah. Likita na gaske na haƙiƙa shine Allah. Saka duk wani abin da zaka yi, idan Ubangiji bai so ya samar maka da waraka ba, ba za ka samu ba. Kamar yadda duk wani abu da zai faru na ana ha maza ha mata, to in Allah bai so ya faru gare ka ba, ba zai faru ba. Sannan abu na uku, dole ne musulmi ya dogara ga Allah, ya mai da al'amarin shi ga Allah, ko da zai riƙe al'asbab, sababba da aka ce a yi riko da su, to amma ka sani cewa ba ka da wani tsimi, ba ka da wata dabara, ba ka da wani ƙarfi sai tare da Allah. Shi ne ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Ka sani cewa ƙarfinka, dabararka, iyawarka ba ita ce za ta yi maka ba. Zaka dole ka dogara ga Allah. Allah yana cewa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kadai mu'mine sai su dogara. Fa alaihi tawakkalu in kuntum mu'minin. Annabi Musa ya ce wa banu Isra'ila, ku dogara ga Allah in har ku mu'mine ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa tawakkal 'ala al-hayy 'ala Allah, fa tawakkal 'ala Allah innaka 'ala al-haqqil mubin. Ka dogara ga Allah domin lalle kana bisa gaskiya mabayyaniya. A wani wurin Allah ce ka dogara ga Allah wanda yake rayayye ne baya mutuwa. Don haka dogaro ga Allah wani abu ne wanda tilas ya zanto a zuciyar mumini a irin waɗannan lokuta da ma kowane lokaci. Sana abu na huɗu, mu sani cewa dukkan wani sababi, dukkan wani abu da zai zanto sababi na faruwar wani abu, to wannan sababin ba zai yi aiki shi kaɗai ba sai da yardar Allah, sai da izinin Allah. Allah ya yi abubuwa ya sanya su sababba ne na faruwar wasu abubuwa, amma idan Allah ya so ya dakatar da wannan sababin daga aikinsa sai ya tsayar da shi. Kamar yadda kasancewa wuta sababi ce ta ƙuna, duk wanda zai kama wuta ko a jefa shi wuta ƙonewa zai yi, amma idan Allah ya ga dama sai ya riƙe sababin, ga wutar amma ba za ta yi aikinta ba, kamar yadda ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Ga wutar amma ba ta ƙona shi ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya iya riƙe wuta, yana iya riƙe sababi ya hana shi aikinsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya hana ruwa ya ci Annabi Musa da mutanensa. Duk da ɗabi'arsa ce, idan mutum zai shiga ruwa bai iya ruwa ba, zai iya nutsewa a ciki. To amma sai ga su sun bi da dawakansu da kayayyakinsu sun wuce ta tsakiyar ruwa ba tare da ya haɗe su ba. Saboda haka Ubangiji shi yake sanya sababi ya yi aiki, amma kakka ƙudurci cewa sababin da duk sanda ya samu sai ya yi aiki. Wannan yana daga cikin abin da zai zanto tasgaro ga tauhidin mutum. Na'am, ana ɗaukan cuta yayin da aka kusanci sababinta, amma kada a ɗauka kusantar ita ce take haifar da cutar. Allah ne ya ga dama, in kuma ya ga dama sai ka kusance shi ɗin baka ɗauka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tiyara wala hamata wala safar. Babu maganar adwa, wato cewa wani na iya harbar wani shi karan kansa ba tare da yardar Allah ba. A lokacin can a jahiliya Laraba suna ganin inda har za a haɗa abu mai lafiya da mara lafiya to dole mai lafiyar nan ya kamu. Annabi ce a'a, in kaga haka wannan Allah ne ya nufi kamuwarsa. Amma wannan ba shi yake nuna kada a riƙe asbab ba. Ana so a guje wa dukkan abin da yake halaka ne. Duk abin da ya zanto akwai cutarwa ba a yadda ka jefa kanka ciki ba. Shi yasa a gaba hadisin ya ce wa firra min al-majzumi firaraka min al-asad. Ka guje wa mai cutar kuturta kamar yadda kake gujewa zaki, kake gujewa zaki. Saboda haka sai ya nuna cewa kaucewa abin da zai cutar da kai wannan abu ne mai kyau, kuma yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi. Da haka wanda ya samu da cutar akan killace shi saboda gudun kada shakuduwarsa da wani ya zanto sababi na faruwar abin. Amma a sani cewa ba iya cakuduwa ba ce Allah subhanahu wata'ala shi ke kaddara haka. Musulunci shi ya fara zuwa da a tsare mai mara lafiyar da cutarsa take yaɗuwa, wanda yake ɗauke da cuta, ƙwayar cuta mai yaɗuwa, musulunci ya fara zuwa da wannan. Musa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar cewa lokacin da duk aka samu annoba a wani gari, Wanda yake cikin garin kada ya fita, wanda yake waje kai ya shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan hadisai da dama. Ciki akwai hadisin Abdurrahman ibn Auf, akwai hadisin Usama ibn Zaid. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo zai tafi Sham, a lokacin an gama yaƙi, an ci Sham da yaƙi, ya zo zai je ga abin da yake a ƙasa. Ya zo wani guri sar, sai manya-manyan kwamandojinsa su Abu Ubaida ibn Jarrah suka zo suka same shi a gurin. Sai ake gaya masa cewa to amma fa a cikin gari akwai annoba. To sai ya kirawo mutanen muhajiru na mutanen da suka yi wa hijira, sahabbai, ya tambaye su me suke gani. Sai suka yi saɓani. Wasu suka ce muna ganin ba zai yiwu ka zo dan wata manufa ba kuma a ce ka koma Madina baka aiwatar da ita ba, don haka a shiga. Wasu suka ce a'a, waɗannan sahabban manzan Allah ne tare da kai, kakka jefa su cikin abin da zai iya zama wa halaka gare su. Sabanin da suka yi sa sai na Umar ce ku tashi ku bani guri. Ya kira mutanen al'ansar, mutanen Madina, su ma suka yi saɓani kamar yadda mutanen Makka suka yi saɓani, muhajirun. To ana haka sai ya ce to shikenan, sai ya ce a kira masa mashayikhatu Quraish, malaman cikin Quraishawa. Aka kira wasu suka ce mu muna ganin bai dace ka shiga ba, ka haƙura. Sai ya wayi gari yana cewa, sai ya tashi yana shela yana cewa gobe da safe zan hau abin hawa na in koma, don haka kowa ya hau abin hawansa za mu koma Madina. Sai Abu Ubaida ibn al-Jarrah yake cewa a firaran min qadarillah, yanzu kaddarar Allah zaka gujewa. Sai Sayyidina Umar ya ce da wani ne ya faɗe ta ba kai ba ya Aba Ubaida, ma'ana matsayinka ya fi ka faɗi wannan magana. Ce na firru min qadarillah ila qadarillah, a ina muka guje wa can makadarar Allah ce za mu je gare ta. Ana haka sai ga Abdurrahman ibn Auf wanda ya tafi wasu bukatunsa, sai gashi ya dawo ya ji abin da yake faruwa. Ya ce to ni ina da ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan. Ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuna cikin gari annoba ta faru kar ku fita, idan kuma ku shiga ba kar ku shiga, idan ba ku shiga ba kar ku shiga. Daga nan sai na Umar ya koma. To wannan shine abinda musulunci dama ya zo da shi, wannan abu da ake quarantine din mutane a hana su sha kuduwa da sauran, musulunci shi ya fara zuwa da wannan tsarin. To saboda haka koda mun yarda cewa akwai sabab, to kada kuma mu kudurci cewa faruwar sababin dole ne kuma wani abu ya faru idan an samu sababin. Sannan abu na biyar, dole ne a tuba a koma ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sanya abubuwan da suke faruwa ga bayansa sukan faru ne a dalilin abin da shi bawa yake jawa kansa. Duk wani abubuwa da muke ta kokawa a kansu, akwai saban Allah da yawa, da kafirci, da bijirewa Allah, da saban Allah kiri-kiri, da zalunci da yayi yawa. To Ubangiji yakan jarrabi bayi a dalilin wannan. Allah yana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abinda duk ya same ku na musiba, to abinda hannayenku ne suka jawo muku. Dan ma yana yafe abubuwa da yawa. Da ce Allah zai kama mu da laifin mu, to duk gaba ɗaya da yanzu babu kowa a bayan ƙasa. Allah ya riga ya gama da mu, ya share bayan ƙasa gaba ɗaya. Amma yana haƙuri. Allah yana cewa barna ta bayyana a tudu da ruwa bima kasabat aidin nas, saboda abinda mutane suka tsuruta suka aikata. Allah ce yana haka kuma dan ya ɗanɗana musu su ɗanɗani kuɗar abinda sashin abinda suka aikata, wataƙila sa koma ga Allah subhanahu wata'ala. A wurin Allah ce tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu, waɗannan garuruwan mun hallaka su saboda zaluncinsu. Wani gurin Allah subhanahu wata'ala yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Yayin da wata musiba ta same ku alhalin kun samu ganima ninkin ba ninkin, kun kashe 70 kun kama 70, qultum anna hadha, sai yanzu kuma ku riƙa cewa ina ne, ta yaya haka ta faru? Qul huwa min indi anfusikum, kace daga kanku kuka jawo kanku. Ba asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abinda duk ya same ka mara kyau to kai kai wa kanka. Saboda haka dole ne mu koma ga Allah subhanahu wataala, shine zai kawo mana sauƙi na dukkan abubuwan da suke damu.
Sana abu na shida, mu sani cewa waɗannan cututtuka da irin waɗannan annoba da suke faruwa azabar Allah ce ga kafirai, amma rahama ce ga muminai. Rahama ce ga muminai bayan sa muminai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da annoba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azabar sa ce yake aika ma waɗanda ya ga dama daga cikin bayinsa, amma sai ya sanya shi rahama ga mumini wanda yake cikin gari sannan wani annobar ta faru ya zauna a garin bai fita ba, yana mai haƙuri da neman lada, sai ya mutu, kana lahu ajru shahid, yana da ladan wanda ya shahada. Saboda haka a lokacin da kafiri ko wani azzalimi ko wani mugu zai mutu a tare da dalilin irin wannan annoba ta corona, to azabar Allah ce gare shi. Idan kuma ta shafi wani mumini, to rahama ce don ya samu ladan wanda ya shahada. Wannan shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya gaya na Aisha. Sana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa duk sanda alfasha ta bayyana a cikin mutane, suka riƙa yin ta a fili, babu ma wani sakayawa, Allah ce to sai an jarrabe su da cututtuka waɗanda ba su taɓa jin labaransu ba, kuma taɓa faruwa ba ga iyayensu da suka gabata. Wanda shi ne abin da yanzu muke gani, cututtukan da ake jin labaransu kuma suke ta faruwa, a da can ba a san da su ba, iyayenmu da kakanninmu ba san waɗannan ba. To amma saboda tsananin kaucewa hanyar Allah da ake mai da saɓan Allah ya zama abin ado, abin kwalliya, ake ɗaukan shi wayewa. Za ka ga mutum yana saɓawa Allah, musulmi a cikin bayanar jama'a, amma yana ɗaukan kansa wayayye ne, wayewa ce ta sa shi haka. To abu shakka wannan shi kadai ya isa ya jawo mana irin waɗannan bala'ai da muke gani. Hakanan zalunci. Zalunci yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo wa Allah subhanahu wata'ala ainihin ya jarrabi bayansa da annoba iri-iri. Kamar yadda zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu mutane da zalunci zai bayyana a cikin su, zalunci zai fito ƙarara a cikin su, sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da annoba. Saboda haka irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mumini komawa yake ga Allah subhanahu wataala ya ɗauki darussa, ya sanya su zanto masa wani madibi da zai ƙara fahimtar girman Allah subhanahu wataala, ya fahimci luɗufin Allah da rahamarsa. Muna fatan Allah subhanahu wataala, muna roƙonsa ya tsare mu, ya tsare dukkan ƙasashen musulmi daga irin waɗannan cututtuka. Ubangiji ya kinsa mana shiriyar mu a zukatanmu, ya dawo da mu kan tafarkinsa madaidaici. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.